Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a maƙoshi, kashi na 34. Hairana ta mararece fuska tana kukan shagwaɓa, yayin da Aliyu ya janyo ta jikinsa yana mata raɗa a kunne. Diya me? Wai taɓa matar Aliyu, in ji ta Lili. Hannunta akan idonta kamar yadda yara suke ta ce, Ba kai ne ba, shikenan sai in yi abinci a ce ba za a ci ba, har ana min cin fuska a gabana, ko kuma in hana mutum zaman lafiya da kuka, na safe daban, na rana daban, na dare daban, har na maraice da asuba sai na yi. Har in dai zaman lafiya ake nema da ni, to a ɗanɗana, ban ce ka ci ba, ka ɗanɗana a harshenka. Idan yi maka ɗaci ka ƙi ci, idan yi maka daɗi ka ci, idan bai yi daɗi ba na yarda a zubar. Ai ni ba muguwa ba ce da zan saka ka ci abinci marar daɗi. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Aliyu ya kalle ta ya kalli abincin. Ya saka kucekali ya ɗebo shinkafar kaɗan ya kai bakinsa, sai ji ɗanɗanon ya yi daidai. Ya mai da akalar cokalin zuwa miyar ita ma ya ɗebi kaɗan. Sai da ya runtse idanunsa na ya ɗora a kan harshensa. Ɗanɗanon miyar da daɗin da ta ya tashi kansa. Sai saurin buɗe ido da sauri ya dube ta yana al'ajabi. Ya wuce kicin ya wanke hannuwa. Sai da ya zuba loma uku lafiyayyu sannan ya dube ta ya ce, waye girka? Ta ce kai dai ka cika ƙoshi tukunna sai mai magana daga baya. Ya ce kai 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 ya yi daɗi fa. Allah ya saka wanda ya girka da alkhairi. Da amsa da amin. Daɗi ya kawai Aliyu har tsakiyar kai, har da tukuici na wanda ya girka. Waye girka? Ya sake tambaya bayan da ya gama kwasar gara. Ta ce ina son kai ma alƙawari akan za ka yi haƙuri akan abin da zan sanar da kai. Da mamaki ya ce ban gane in yi haƙuri ba, akan me zan yi haƙurin? Ta ce zan faɗa maka wacce ta girka, amma ka yi alƙawari za ka yi haƙuri akan labarin da zan baka daga baya. Ya kafe ta da idanu, ta ƙyaƙƙyafta idanu tana mashi alamar zuciya. Ya saka dariya, ta ɓata fuska. Na gani ne na yi maka domin in burge ka, amma shi ne kake min dariya? Ya ce haƙuri, faɗa min waye girka. Sai da ta matsa mishi ya alƙawarin sannan ta kwashe duka abin da ya faru ta sanar da shi. Alƙawarin da ya mata ne hana shi fitar da maganar, amma ya fusata ba kaɗan ba. Faɗa yake mata da inda yake shiga ba tana yake fita ba. Har shi ne za ki saka in alƙawari bayan ni ne aka cuta? Sai da na faɗa miki mage ce mai kwanciyar ɗaukar rai fa, amma kika watsar. Wai mai kyautata mata zato. Ke kina tunanin a banza zan ce miki ki yi taka tsantsan da ita? Ina sane, na san abin da nake yi. A rana ta koma bayar da haƙuri. Aiko wani yayi yana fushi da ita, sai da ta yi da gaske sannan ya sako, bayan da ya buga mata wani akan kada ta kuma saka shi alƙawari akan irin wannan abin. Kar ki ƙara min haka, kuma daga rana irin ta yau ban son in ƙara ganin ta a ɓangaren nan. Hairana ta ce an gama ranka ya daɗe. To tunda ta san ta tunzura shi ba babu sauran musu ko gardama, ta lallaɓa shi ya zauna lafiya. Aifa Aliyu sai da ya sati yana fushi da ita. Ita da ta san kwanan zancen binsa take sau da ƙafa. Biyayya bine bine. Idan ya isar da mulkin sai dai ta murmusa ta ce takawar ka lafiya ranka ya daɗe. Allah ya ƙaro buɗi da arziki da zaman lafiya. Kalolin girkinta masu daɗi da su ta ringa mashi daɗin baki har ya haƙura ya sako daga fushin. Tun daga lokacin fa Zainab bata sake zuwa ɓangaren ba. Ranar ta fita ɓangaren Alhaji Babba za ta shigo, Zainab tana fitowa. Kallo ɗaya ta mata ta kawar da kai. Zainab ta murmusa ta ce har haka kike tsoro na ne? Suraj da tuna duk cika bakinsa ya yi ya gama. Barantana wannan ƙaramar alhakin. Wasu lokutan lamarin Zainab yana bata dariya. Ta yi kamar bata ji ta ba Zainab ta shaƙa ba kaɗan ba. Dan abin da ciwo kana neman faɗa a yi maka banza. A ranar ta ba iska wajen ajiyarta ta shige wata ciki. A fusace ku Zainab ta koma ɓangaren ta jikinta har rawa yake saboda haushin abin da Hairana ta yi mata. Ta so ne ta kula ta ta ƙulla mata sharri, amma kamar ta san abin da take kitsawa sai ta share ta. Ita kaɗai take mita da ne take magana. Yau ta yi kaɗan ta runtsa daga ita har mijin nata sai na haɗa musu gurmi iya gurmi sun ci uwar juna su yi ta watsi. Ta fi zuwa wayarta daga handbag ta lalubo wata lamba ta adana da sunan Kulwa ta kira. Bata amsa gaisuwa da yake mata ba da ɗayan ɓangaren ba ta ce Kulwa ya aiko min da hotunan nan yanzu. Daga ɗaya ɓangaren aka ce to ranki ya daɗe. Ta yi wurgi da wayar tare da fasa ihu tana kaɗa ƙafafu da raba tana na ƙurƙusarta a ciki. Yayin da a can Hairana ta wuni sai da maraice ta dawo gida, duba da lokacin dawowar Aliyu daga wajen aiki yayi. Ta yi turus ganin envelope a ƙasan ƙofar shiga falo ta durƙusa ta ɗauka tana mamakin wanda ya ajiye. Ta shiga falo ta ajiye ta a kan teburin tsakiyar falon.
Bata tashi tana ba sai bayan sallar isha'i suna kallo a falon. Ta ɗauka tana juya shi, "Me a ciki?" Aliyu ya tambaya. Ta girgiza kanta ta ce, "Ban sani ba, ɗazu na tarar da shi a ƙofar falo." Ya amsa ya buɗe. Hoton da ya ci karo da shi ne ya saka shi zaro idanu waje yana duba sauran, da hanzari ya mayar da su ciki. "Ya na ga yanayinka ya sauya, me a ciki?" Ta tambaya tana kafe shi da idanu, duba da yanayinsa yayin da zargi ya ɗisa ranta. Ya girgiza kai yana faɗin, "Babu komai." Tun daga nan ta harbo jirginsa. Asalin gaskiyar shi ne yana da gaskiya, ya ɓoye mata ne sanin halin kishinta. Ya tabbatar da babu yaren da zai mata bayani da shi ne don ta fuskance shi a cikin sauƙi. Tana gani sai rai ya ɓaci. Ta miƙa hannu tana faɗin, "Ba ni." Ya ajiye a gefen sai ce, "Saƙona ne, abin da yake a ciki bai shafe ki ba." Ta miƙe tsaye ta miƙa hannu. "Ka bani, tunda ka ɗora idonka a kansa, na ga sauyawar yanayinka. A farar ta ɗaya ma na tabbatar da babu gaskiya a lamarin." Ya kama hannunta yana faɗin, "To na ji, zaune in miki bayani tukunna, sai in baki ki gani daga baya." Ta fashe da dariya tana tafa hannuwa ta ce, "Wani bayani ne ya wuce abin da zan gani da idanuwana? Masu iya magana suka ce fa gani ya kori ji, don haka ba ni in gani da idanuna, na hutashe ka bayanin." Aliyu ya tsoro tsoro da idanu, yana da gaskiya, amma baƙin kishinta da ya sani ne yake gudu. "Kin yadda zaki bari in yi miki bayani?" Ita fa Hairana idan yana faɗin bayani dariya yake bata. To me ya wuce wanda abin da idanunta za su gaya mata ne? Ni Hairana ɗiyar Umma, ina ganin rayuwa a wajen nan. Ka dage sai maimaita kalmar bayani kake, kamar wacce kake yi wa tushi domin ta haddace. Shin wai wani bayani ne zaka min wanda ya wuce abin da zan gani da idanuna? Ka bani in gani kawai shine bayanin. Ai dama tun da na kwana biyu kullum idonka yana akan waya, na san za a rina. Na kyautata maka zato, ina faɗa kaina shegen kishi na ne na banza da wofi, ashe dai ashe dai. Ko da zafin kishin akwai kamshin gaskiya. Amma dai na faɗa miki aiki ne. To na ji aikin ne, ba ni envelope in ga abin da yake a ciki. Ya suri envelope ya wuce ya haura bene ta bi bayan shi tana mita. Ya kwanta a gado ya mata banza. Sai da ta yi mishi ƙaramin hauka a ɗakin sannan ya miƙa mata. Saboda bala'in kishi har ta fasa hannunta da gilashin miro yana zubar da jini. Ya zaune da ita yana gyara mata hannun ta ce, "Ahab, kana gama gyara min zan buɗe in gani. Yana ganin na tsaya kana gyara min ka yi tunanin na haƙura. Ba haƙura ne ba. Kawai na san ciwon kaina ne, ba zan bari kishin banza ya kai ni ya baro ba. In kashe kaina a banza akan kishin hauka da wafi. Kishi idan ya yawa hauka ne, amma na ba hauka ba ne tunda da gaskiyata." Sai maganganun nata suke masa tamkar tufka da warwara. Aliyu ya kafe ta da idanu kawai yana girgiza kai. Daga taimako an ɓallo mishi ƙura. A ranar ɗinsa ce ta rikide ta koma haka? Mutum tara yake bai cika 10 ba. Matsalarsa ɗaya da Hairana zafin kishin ta yayi yawa. Har mamaki yake yadda ta iya zama da Hisham da kishiya. Bata buɗe shafin tashin hankali ba ma sai da ta buɗe envelope ta ci karo da hotunan da ke a ciki. Jikinta har rawa yake saboda kishi da bala'i da suka taso mata. Hotonsa ta gani tare da wata yarinya a motarsa yana mata dariya. Biyu kuma shine da yarinyar akan gado a yanayi marar daɗin gani. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Faɗa take tana ƙarawa, "Ashe ka san abin da kake ɓoyewa a ciki? Shi yasa ka hana ni gani? Bayan dukkanin haƙurin da na yi da kai, amma ka rasa da abin da za ka saka min da shi sai cin amana?" Ta gama ta dasa kuka. Duk yadda so ta tsaya ta fuskance shi amma fa abin ya faskara. Ta haukace mishi. Idan ta yi bala'i ta gaji sai ta fasa kuka. Idan ta gaji da kukan ta yi shiru. Babu daɗewa kuma za ta dasa bala'i kamar dai mai isko kai. A daren dai babu wanda ya rinsa a cikin su saboda tashin hankali da bala'in da ta kwana tana zubawa. Sauƙinsa ɗaya akwai tazara tsakanin gidajensu, wannan yasa sauran sassan ba su je abin da yake faruwa ba. Ƙarfe 7 na safe ya sulale ya shiga ban ɗaki ya kira Umma, bayan sun gaisa ya ce, "Hairana ce." Umma ta dafa ƙirjinta ta ce, "Me ya same ta? Dama yanda na ga kiranka da sassafe nan jikina fa ya bani babu lafiya." Aliyu ya girgiza kai kamar tana a gabansa sannan ya ce, "Tana nan lafiya lau. Rikici ne yake faruwa tsakanin mu Umma. Ta ƙi ta tsaya in mata bayani da zan wanke kaina. Matar Suraj dai take neman ƙarfi da yaji sai ta farraka tsakanina da Hairana. Kuma duk yanda na so in fuskantar da Hairana gaskiya mata ta yi burus da ni. Daren jiya daga ni har ita babu wanda ya ransa saboda tashin hankali da bala'in da ta kwana tana yi." Ran Umma ya ɓaci ba kaɗan ba ta ce, "Ita Hairanan ce take wannan rashin hankalin ba ta wayar." Aliyu ya kalli kubar da ya saka ban ɗakin kafin ya kiran wayar sannan ya ce, "Tana bedroom, sai da na kulle kaina ban ɗaki sannan na samu na kira ki." Umma ta ware idanu ta ce, "Lallai Hairana ta riƙa ta isa yanka. Ka yi haƙuri, ka ce ka kai mata wayar." Aliyu ya ja fasali sannan ya ce, "Abin da ya faru shine kwanaki na rage wata yarinya hanya. Na ga yarinya a hanya cikin rana babu abin hawa. Na tsaya na rage mata hanya. Jiya da dare ta dawo daga ɓangaren Alhaji Babba. Ta samu envelope ne a bakin ƙofar mu.
Hotuna na ne tare da yarinyar a motata. Sauran hotunan kuma na baɗala ne aka haɗa. Umma, na rantse miki da Allah ban aikata ba. Hotunan haɗawa ne. Tunda na sauke yarinyar ban ƙara ganin ta ba. Ko kallon kirki ma ban mata ba lokacin. Banda hoton da aka aiko, da ba lallai ba ne mama in tuna fuskarta. Umma ta ce ka yi haƙuri kuma na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Su kuma waɗanda suka aikata Allah ya tona asirinsu. Ita kuma mahaukaci da ta ɗauka ta zauna a kai, ka je ka kai mata wayar in yi mata wankin babban bargo da ni take magana. A ce mutum ya mayar da kansa mara hankali sha-sha-sha, ya girgirba saboda haukan kishi? Aliyu ya fito daga banɗaki ya miƙa mata ya ce Umma ce za ta yi magana da ke. A rana ta kalle shi ta watsa tana faɗin, Aliyu kana bani mamaki, kai min laifi ka cuce ni ka ce amana ta, amma shine har kake da ƙarfin halin da zaka kira Umma na ka kai mata ƙara ta saboda idanunka babu toka. Wayar tana a handsfree ta cikin wayar Umma ta ce sannan isasshiya mai walkinsa, kina zaune da mata tana ƙoƙarin ƙarfi da yaji sai ta gigita rayuwar aurenki, amma kishin kina hauka ya saka kin kasa tsaya ki fuskanta. Ashe haukanki mai tikiti ne ban sani ba. Aliyu yana haƙuri, Allah ya saka mashi da alkhairi. Na ga haƙurinsa kuma ya yi kyan kai. Idan wani namiji ne ai ba haka ba ne. Ko ya miki ɗan banzan duka ko kuma ya saita ki gidanku da tikitin saki da kika siya wa kanki da kanki. Tambayar ki nake, na ce kishi hauka ne? Ki san ciwon kanki tun wuri, tun kafin isa ki san ciwon kan naki ta dole. Idan kika kai ni bango ƙaramin aiki na ne a wajena, in nemo mishi mataye tsala-tsala guda uku, in bana bakwai, ya cike huɗu. Ai mijin mace huɗu ne, kuma yana da arzikin riƙe ku. Idan ke baki san mutuncinsa ba, sai in nema mishi auren waɗanda za su nuna miki yana da mutunci. Idan banda kike shashasha ma, bayan dukkanin abubuwan da suka faru amma har ki bari ma kirishin mace ya saka ki wannan haukan? Hauka mana, wannan ba kishi ba ne ba, hauka ne zuriya. Ta tsaya ta ja fasali sannan ta ce, na ce ba, shin kina saurare na? Ko kuma ta kunnen dama maganar take shiga ne tana fita ta kunnen hagu? To ki faɗa min in hutar da kaina ɓaɓatu, in yi miki da yaren da zaki fi ganewa in ga ƙarshen iskanci. Tsaf sai in nema mishi auren mata uku a ɗaura rana ɗaya. Sanin kanki ne babu inda za mu je ana ma aure. Hairana ta zaro idanu jin furucin da Umma ta yi, da sauri ta ce ina saurare. Umma ta ce da ya fi miki ko kuma in nuna miki taurin kan da ya fi na kanki. Aikin banza aikin wofi. In zauna in miki tarbiyya iyakar iyawata, amma ki koma daga gefe kina min warwara? Wannan haukan kishin ba tarbiyya ba ne ba. Haka kawai ki janyo min zaki a gari. Sai aka ce kishi ya zama hauka. Da wannan haukan kishin naki cikin sauƙi za ta gigita rayuwarki. Kamar yadda ya faɗa miki, na maimaita. Ki nutsu ki yi wa kanki karatun ta nutsu. Magana ɗaya ce, ko ki faɗa kanki gaskiya ko kuma duniya ta faɗa miki. Kin san Aliyu, kin san halinsa, amma kika bari haukan kishin banza ya rufe miki idanu. Kika yi fatali da sanin da kika yi mishi, kika munana mishi zato. Ji Hairana ta jikinta ya sanyi, gaskiya Umma ta faɗa mata. Da ta kira abin da ta yi da haukan kishin banza, tun bai mata bayani ba, ta fara nadamar abubuwan da ta yi, har mamakin kanta take da har ta bari kishi ya kai ta ya baro, ta aikata abin da ya dawo daga baya yana damunta. Umma ta nisa sannan ta ce, zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya, ya shiga da igiya ko kuma ya daka tsalle ya dura a ciki. Mai kyau da mara kyau suna da bambanci, kuma kina da hankalin tantancewa duk da na ga kamar haukanki ya fi hankalinki yawa. Hairana ya rage maki, ki tsaya ya miki bayani, ya wanke kansa daga zargi, ko kuma ki dasa haukanki daga inda kika tsaya. Idan kin fusata shi, ya yankar miki tikiti sai ki nufi bici. Kika sake kafar ki ta tako gidana akan wannan haukan, sai na sauya miki kamanni. Tsaf zan miki dukan bala'i, in karye kafafun in watsa mota, in saita ki bici kawun ki ya dasa daga inda na tsaya. Ta tsinke wayar tana faɗa, ashe Hairana shashasha ce ban sani ba. Hairana ta yi tsuru-tsuru da idanu, kunya da takaicin haukan da ta yi mishi ya saka ta kasa haɗa idanuwa da shi. Sai da ta nutsu sannan ta gane hotunan sun fi kama da waɗanda aka haɗa. Kamar mai tsoron furtawa ta ce, ka yi haƙuri, na tuba ba zan sake ba. Ya kafe ta da idanu yana faɗin, ni na sun koyar da ka, ɗaguwa zaki in miki bayani, mu tantance mai gaskiya da marar gaskiya. Mai gaskiya ya amshi gaskiyarsa, mai laifi ya amshi hukunci. Sai ta yi raurau da idanu, tana yarfa hannuwa ta ce, amma na baka haƙuri. Ya ce, kin yadda ke ce baki da gaskiya kenan? Da sauri ta gyaɗa kanta tana faɗin, eh, na yarda ka fi ni gaskiya a wannan zancen. Ka yi haƙuri ka yafe min, na tuba ba zan sake ba. Ya girgiza kai ya ce daga baya kenan. Tun daren jiya na iyakar ƙoƙarina domin ki tsaya miki bayani. Amma kika baɗa wa idanunki toka, kika ƙi saurare na, kika hana ni barci, kika saka mu kwanan tsaye. Ta ce, tuba nake kaina a ƙasa. Ya jagoran numfashi ya ce maganar amsar hukunci yana nan. Tun da kika hana ni barci, kika saka ni kwanan zaune, ai baki nemi zaman lafiya ba. Kamar yadda yi wa Umma bayani haka ne ita ma ya mata bayani, ya ɗora da bayyana mata filla-filla.
Na yadda aka haɗa hotunan baɗalar har sai da ta gamsu. Nadama ya kama ta, matuƙar son da take mishi ne yake saka ta wannan haukan kishi. Takaicin kanta take da kanta na abin da ta yi. Ta rasa abin da yake mata daɗi. Ta kasa haɗa idanuwa da shi saboda kunya. Ya leƙa fuskar ta ce, "Me?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Please ka kira mun Umma in ba ta haƙuri. Ta yi fushi, idan ta ga nan ba ta ba za ta ɗaga ba." Ya tura mata wayar gabanta ta ɗauka, ta kira ringing ɗaya ta ɗauka. A rana ta fashe da kuka ta ce, "Umma, ki yi haƙuri, ki yafe min. Na gane kuskure na." Daga ɗaya ɓangaren Umma ta ce, "Idan kin ga dama, kada ki gane kuskuren ki. Ki gani ni ma idan ban sa kin gane ta tsiya-tsiya ba, idan shi ya gagara baza idanuwa ya zaɓa ya darje, ya sai in zaɓa mishi da kaina." Da rana ta ƙara sautin kukanta tana ba da haƙuri. "Wayo Umma, ki yi haƙuri." Umma ta ce, "Tsaya tukunna. Shi kukan na nadama ne ko kuma saboda na ce zan nemo mashi mata kishi saka kika rusuna?" Da sauri ta shiga girgiza kanta tana kuka ta ce, "Umma, na gane. Ni ce mai laifin, na tuba." Sai da Umma ta yi mata atishawar tsaki ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta yi mata tatas sannan ta ɗora da nasiha. Sannan ta ƙara baiwa Aliyu haƙuri. "Aliyu, na yi ba da haƙurinka. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi." Rana ta yi wuru-wuru da idanu ya dube ta, "Ina sauraron ki." Kamar wacce take tsoron magana ta ce, "Me za a girka maka?" Aliyu ya ɗaura fuska ce, "Is this supposed to be a joke?" Ta fashe da kuka. "Please ka yafe min, na tuba." Ya girgiza kai ya ce, "A baki tuba ba. Ki tattara ƙafafuwanki ki wuce Kano. Kuma kina sauka airport ki kama hanyar wuce har sai na neme ki." Ai bata san lokacin da ta ƙara sautin kukanta ba. "Please ka yi haƙuri, sabar sabar diya." Ya kwanta akan gado yana faɗin, "Ki bar ni in bacci da kika hana ni daren jiya, kin ishe ni da sabar sabar diya. Jiya na faɗa miki wannan kalmar ya fi sau shurin masaki, amma kika kunnen uwar shegu da ni, kika rinka zuba bala'i da masifa ta inda kika shiga ba ta nan kike fita ba. Ke mai kishi, to ai ga inda kishin ya kai ki." Ta durƙushe tana mai fashewa da kuka, tana nadamar biyo haukan kishin da ta yi, ta aikata aikin da na sani. Ta yi wa Zainab Allah ya isa fa ya fi sau shirin masaki, ta yi nadama ya fi cikin kwando. Kai, kishin hauka bai ba. Dukkanin wanda ya biyo zafin rai da sharrin zuciya yana tare da dana sani. Kai, mutane masu hali irin na Suraj masifa ne, kana zaune da su baka tsira ba, baka tare da su shi ma ba za su barka ka zauna lafiya ba. Su addabi rayuwarka da tugu da makirci, su hana ka sakat. Ya ƙulla musu makirci da tuggu, ya ɗauko sojojin haya domin su taya shi. Asirin Momi ya tono, shi ma asirinsa ya tono. Da ya kai sa har zuwa gidan yari, amma duk da haka bai karaya ba. Ya saka Zainab tana birkita mata lissafi har ta nasarar fusata ta ta hanyar amfani da zafin kishinta ta saka ta aikata abu ya dawo yana damunta tana da na sani. Aliyu ya buɗe idonsa ya miƙa hannu ya janyo wayarsa ya lalubo lambar Umma kafin ya karkato mata da majigin wayar ta yadda za ta hango lambar sosai. Ya ce mata, "Za ki tafi ko kuma sai na kira ta na faɗa mata kin tusa na gabar kuka kin hana ni bacci?" Ta miƙe tana share hawaye, wasu sabbi suna zubowa da na sani da nadama da ke ciki a zuciyarta. Ta buɗe closet tana tattara kaya tana zuba a luggage. Aliyu ya ɗago yana faɗin, "Ki haɗa kaya da yawa, dawowar ki sai babu ta gani." Ai fa sai ta ƙara sautin kukanta tana buga ƙafafu, ita dole ya tausaya mata. Ya yi mata banza, ya ja bargo abinsa ya rufe har kansa. Ta gama haɗa kaya ta rufe luggage ɗin ta zura hijabi tana ƙoƙarin fita. Ya miƙe ya kama hannunta yana faɗin, "Ina za ki je kuma matar Aliyu? Kin manta ne? Auren mu babu yaji." Sai ta taɓa baki tana share hawaye ta ce, "Ba kai ne ba, ba kai ne ba ka ce mai in tafi Bichi ba. Ni Allah ba zan yadda ba, tunda korata kake daga gidan mijina." Sai ya share mata hawaye ya ce, "Tsokanar ki nake yi, amma wane ne ya kori matar Aliyu daga gidan Aliyu?" Ta faɗa jikinsa tana dukan ƙirjinsa kaɗan kaɗan. "Sai da na ce fa ka yi haƙuri amma ka kore ni, Allah ne ba zan yadda ba sai ka bi min kadina." Ya ware idanu ya ce, "A wajen wa?" Ta ce, "Wanda ya kore ni." Ta koma gefe tana kukan shagwaɓa. Ya murtuke fuska kamar da gaske ya ce, "Dan kin ga na sako shi ne kike butsarewa? To na fasa haƙurin. Mu je, mu je in sauke ki airport ki wuce Bichi abinki." Sai ta fashe da kuka ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah." Sai ya kwaikwayi muryarta yana faɗin, "Ka yi haƙuri don Allah." Sai kuma ya fashe da dariya. "So ke yanzu baki san tsokana ba kenan? Me ya tsokana a nan?" Sai ta bi shi da fulo suna zagaye ɗakin yana dariya. Tana Allah bata yadda ba sai an bi mata haƙƙinta a wajen mai korarta daga gidan mijinta. Sai da suka gaji don kansu suka zube a kan gado suna mai da numfashi. "Me zan girka maka?" Ta tambaya. "Abu mai sauƙin dahuwa sai kuma kunu." Faɗa yana magana yana lumshe idanu na barci da yake damunsa.
Ta miƙe ta zara hijab da ke jikinta ta fita, ya bi ta da kallo yana girgiza kai. Rana akwai kishi. Ɗazu da asuba yana kyautata zaton da takalma wari-wari ya fita sallar asuba saboda tsabar yadda ta tada mishi hankali. Da zummata ta sauko falo domin gabatar mishi da kalaci kamar yadda ya buƙata. Ta samu Salma a falo tana jiran su. Ta faɗaɗa fuskarta da fara'a. Salma, ke ce? Shine kuma baki kira kika sanar da mu kina jira ba? Salma ta girgiza kanta ta ce, shigowa ta kenan kika sauko, ina kwana? Rana ta amsa da lafiya lau. Ta juya ta koma sama, daga bakin ƙofa ta tsaya ta ce, ranka ya daɗe, Salma tana jiran ka a falo. Aliyu ya duro daga saman gadon ya zara jallabiya ya bi bayanta. Salma ta gaishe da shi ya amsa da walwala yana tsokanata da amarya February. Ta rausa yadda kai tana dariya. Tana lura da yadda yake magana yana limshe idanu na barcin da yake damunsa. Ya muskuta ya ce, matso mu ƙara karatu. Ta girgiza kai ta ce, a'a, mu bari sai gobe. Ya ɗan kalle ta ya ce, dalili? Me ya hana ka barci jiya? Ta jefo masa tambayar da ya saka shi kallon ta. Ranar ta kusa shiga kicin ta yi turus jin tambayar da Salma ta jefa Aliyu. Ba dai magana ta ba su ba. Idan haka ne, da wani ido za ta kalli mutanen gidan nan? Shikenan mutuncinta ya zube. Shikenan dukkanin wani ɓarɓashin mutuncin da suke ganin ta da shi ya zube murus. Ta yi ƙiƙen matsayi tana jiran ta ji yadda hira za ta kaya. A nan za ta gane barakar da ta bari wanda baƙin kishi ya janyo mata. Kai, haukan kishi bala'i ne. Ya tunzura ka kai hauka da jaraba samfurin kitso da kwarkwata. Sai daga baya ka dawo kana nadama bayan mai afkuwa ta afku na ɓacin rai ko kuma saki. A ranar ta tsine wa haukan kishi ya fi sau shiru masaki. Tana nadamar biyo zafin zuciya da ta yi. Kai, haƙuri ya yi a rayuwa, da a ce tsayawa ta yi ya mata bayani da duk hakan bata faru ba. Gashi yanzu a karon banza ta ɓata mishi rai. Ta janyo wa kanta ɓacin rai. Ga Umma tana fushi da ita. Kai, kai canta da ta bari haukan kishi ya kai ta ya baro. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Wanda za mu ji me Aliyu zai ce wa Salma, zai kare matarsa ne ko kuma zai bankaɗa asirin da ya faru tsakaninsa da ita. Duka dai wannan yana a cikin kashi na 35 wanda za mu kawo muku a gaba da yardar Allah. Mun gode.